Rashin mutunci gadansa ake yi. In kun gaji rashin mutunci, mu ba za mu iya muku rashin mutuncin ba ne? Ni ne gwamna, billahi lazi sarautar ma sai na hana ta a Kano gaba ɗaya, zan kore su. To me aikin sarki ne idan har wanda yake ikirarin shi ya sa rawanin a kansa yana zagin manyan mutane? To ba abin da zai hana mu, mu ma ba yadda za a yi. A baya ma ya zo ina faɗa yana cewa Supreme Court, ko ana so ko ba a so, lokacin da ya kai ƙaran murgayi mai martaba Malam Alhaji Ado Bayero, sarki goma zamani goma. Yanzu zamani ne na matasa, zamani ne na yara 'yan birni. Wanda yake tunanin zai gaya mana wani zancen banza, da shi da rawaninsa za mu haɗa su mu markaɗe shi a siyasance. Tunda ya shigo ɓangare na siyasa, mu ma muna cikin siyasar. Ba wani ɗan iska da ya isa ya mana iskanci ko ya zagi iyayenmu ba mu zagi iyayensa ba. Saboda ba
A sassauta kalamai fa, manya ne.
To wani kalami za a sassaita? Shi ya yi tsoho da shi wajen shekararsa 100 ba kaɗan, ya zo yana zagin iyayen mutane. Ko iyayensa sun fi iyayen mu zane ne? Ko mu daga sama muka faɗo ne? Ai lokacin da suka yi nasu tsarin, suka ci mutuncin mutane, suka zagi mutane, suka ce a garin nan, waye hana su? Lokacin da suka yi tasu gwamnatin, mu muna tamu gwamnatin. Wannan lokaci ne, shekara ce ta musamman, shekara ce ta a fito, wanda duk ya ce ya zagi ubanka, ka zagi
Wai magana ake fata sarauta da kuma batun shari'a, kuma ba za a iya cewa.
Kai, ba dan Malam Muhammadu Sanusi shine sarkin Kano fa, ni ne gwamna, billahi lazi sarautar ma sai na hana ta a Kano gaba ɗaya, zan kore su. Amma saboda shi Malam Muhammadu Sanusi sarki ne mai ilimi, mai daraja, mai mutunci, waya da ya yadda a gina ƙasa, a gina 'yan ƙasa, ni da sarautar ma hana ta zan yi. To me aikin sarki ne? Ai sarki abin da aka sani, izo i wa'azi, i tafsiri, i shari'a, yi abubuwan ya musuluntar da maguzawa. Amma malam, kun zo kun shiga makabarta, cewa za ku raina hankali.
Amma Sarkin Dawaki Babba ya ce ba ma ku da kuma shi Malam Muhammadu Sanusi na biyu ba, in dai batun shari'a ne, ya yi shari'a da tsohon sarki, Allah ji kare, kusan
mu abin da muke A to ai shi ne yake nuna shi ba mutumin kirki ba ne. Kuma shi kansa wanda yake tsarewa din, shi ma ya nuna cewa mutum ya zo ya rinka zagin iyayenka, kana kallon sa kuma kana sake bin sa, kuma yana sake faɗe a zahiri yana cewa iyayenka ba komai ba ne. Amma kawai saboda zarmewa da san duniya da ƙarshen duniya, mutane ana zagin iyayenku kuna zaune, wanda suke zagin iyayen nasu ku kuma suna kuna tare da su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan kafai wannan yaɗa labaran, billahi allazi inda ya dura mana a shari'a sai na zuzunduma masa a shari'a ni ma.
To yanzu misali, ba za a iya cewa abin da ya kamata ku fi mai da hankali shine yadda gwamnatin ku za ta cika wa al'ummar Kano alƙawarukan da ta ɗauka ba wannan?
To wani alƙawari kake so mu cika? Ba wa 'yan fansho kuɗin su, ko kuwa hana yanka albashin ma'aikatan gwamnati, ko ka ci gaba da gina makarantu, ko ka gyara asibitoci, ko ka kunna fitilu da ake yi a jihar Kano? Wani mara mutunci zai ce a daina? To don wanda yake tunanin zai ce a daina wa'annan abubuwan, ka gaya masa kowa ya shi bai isa ba.
To amma misali
Mun fa kaga mun fa daina kyala kowa fa.
Waga rikicin cikin gida fadu da kuke
Dan Allah ka daina mana wani zancen rikicin cikin gida. Wa yake zancen wani rikicin cikin gida? Wannan duk matattu ne, rubabbu ne, sun riga sun mutu. Ai magana ake yi ta taimakawa al'umma, ta gina ƙasa da gina 'yan ƙasa. In ba za ka gina ƙasa ba, ba za ka gina 'yan ƙasa ba, ba za ka taimaki mutane ba, to me amfanin ka? Kai tafiyar ka kawai, ka je kai iskancin ka da ƙasa ba.
Amma na
Mu muna gaya musu mutane ku je ku rinka shan ƙwayoyin ku, kuna zuwa kuna gaya mutane zancen banza. Mu kurmu da bamu sha ƙwaya ba, ba za mu iya gaya muku ba. Rashin mutunci gadan sa ake yi. In kun gaji rashin mutunci, mu ba za mu iya muku rashin mutuncin ba ne?
Tsohon sakataren gwamnati ya ce fa yana
Dan Allah ka rabu da shi. Wannan wasa yake yi da biri a cikin duk wani mai wasa da biri, idan ya je kasuwa ya ga ba zai samu wani abu ba, ai sakin birin zai je ya barna ko?
Yanzu birin ya saka muku zai muku barna kenan?
A'a, wa zai wa barna? Shi zai wa barna ai birin. Shi yasa ya rude ai.